Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Riyal Mai Dambu. Wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Dariya ya kawai ganin lambar ta bata shiga, ya miƙe ya duba kayan shi da zai sa, sannan ya fito yana kallon yadda Halima take rawar jiki saboda wayar da take. Gyaran murya ya tare da jan kujerar da yake gurin cin abincin ya zauna. Sakin wayar ta ta faɗi, da sauri ta ɗauka tana kallon shi. Kuka ta fashe mishi tare da barin gurin. Kallon ta ya sannan ya miƙe tare da bin bayan ta har ɗakin ta ya same ta. Kuka take sosai, jikinta sai rawa yake. Zama ya sannan ya ce mata, "Me ya faru?" Cikin shekar kuka take gaya mishi, "Wani ne ya kira ni sai barazana yake min wai zai gaya maka." "To me zai gaya min?" ya tambaye ta. "Ni ma ban sani ba." Riƙo hannunta ya tare da kallon yadda take kuka. "Ok, idan ya kira ba ni namba." Jikinta yana ruwa ta ce mishi, "A haka bari idan ya kuma kira zan baka namba." "Kin tabbata?" ya tambaye ta. "I." "To mu je ki bani abinci." Mikewa ta tare da kallon shi. Inda can baya ne riko hannunta zai yi, amma ya koma ra'is ɗin shi. San babu wannan rawar jikin da yake mata. Asali ma kamar bai damu da ita ba. Tun da gashi tun shekaran jiya da ya ɗauko ta ba wani soyayya da yake nuna mata. Shi yasa washe gari da zai tafi ofis ɗin jam'iyya sai da ya sa ta kiran mahaifiyar ta tare da sanar da ita. Suna tare lokacin da zai fita ya kai ta gidan. Sannan ya wuce. Yana shiga aka tabbatar mishi an karɓe shi. Take ta kira shi tare da gaya mishi kar fa ya manta. "Ina jiran ka." Shine ya tura ta gidan ta haɗa kayan su ta kawo, aka kawo ta airport. Maganar gaskiya bai so tafiya da ita ba, dama so tafiya da Farida ne. In kwana biyu aka kwana biyu sai ya da ya ɗauki Halima. Abincin ta zuba mishi a hankali ya kuma kallon wayar shi ya gwada kiran wayar Farida. Murmushi ya lokacin da ta ɗauki wayar. "'Yan mata, ka kira ni ne ka gaya min sunan?" "I to kusan haka ne, amma idan aka yi min haƙuri zan ba da haƙuri." "Ahmad, ka kashe wayar domin ni ba zan kashe wayar ba. Dan kar na ce kina so na ko?" Ya tambaye ta yana kallon abincin. Domin da ya kira ta wancan karan suka yi faɗa, caye duk kashe wayar da ta, to hakan yana nufin Ahmad ina son ka ne. Shi yasa yanzu ta ce mai ba za ta kashe wayar ba. "Ina ruwana da son ka? Ina ganin baka san wace ce Aisha Farida ba ko? Ai na jima da sanin ki kuma na san abin da zaki aikata da wanda ba zaki aikata ba. Yanzu dai zan ci abinci, idan na gama zan kira. Idan ka so ma kar ka kira." Murmushi ya tare da cewa, "Ki ci gaba da min rashin mutunci idan na kama ki ko?" Kashe wayar ta ya manta da Halima da take tsaye tare da mutuwar tsaye. Wato irin wannan soyayya suke wa junansu. Duk da bata ji mai Farida take gaya mishi ba, amma ta san tabbas akwai magana mai daɗi da ta gaya mishi. Sai murmushi yake yana cin abincin. "Wani laifi ne maka da baka nemi da kwata-kwata baka kula da ni ko haƙƙinka baka nema ba? Baki ɗaya ka canja kamar ba kai ba. Yanda kake waya da matarka a gabana yana mugun yi min ciwo, don Allah koya ne kar ka tozarta ni." A hankali ya tura abincin gaban shi sannan ya kura mata ido. "Baki min komai ba, kawai bana jin daɗin yanda nake zaune ne babu ummata. Amma insha Allahu zan gyara. Matata kuwa babu ruwanki da ita, kowa ya zauna a inda yake." A hankali ya miƙe tare da barin ta zaune, can wani falo ya nufa tare da zama. A hankali ya koma nutsuwarsa yana neman kalaman da zai ɗora ya kira Farida da su domin ya burge ta. So yake ta daina fushin da take yi da shi. Wasu kalaman soyayya masu daɗi ya tura mata kafin kuma ya kira ta. "Ahmad, baka da lafiya, kana buƙatar ganin likita wallahi. Haba, baki san wai ke ɗin ta musamman ba ce?" Kashe wayar ta yi, ya kirawo ta ɗauka. Tana jin shi ne ta ƙara kashewa, wasu kalaman na soyayya ya ƙara tura mata. Ya ƙara kiran waya. Murmushi ya lokacin da ya kuma kira ta ɗauka. "Wai Ahmad, baka da mata ne?" Ɗago kai ya zai bata amsa ya zuba idanuwan shi cikin na Halima da ta wata irin banzar shiga tare da tsayawa a gaban shi. "Ina da ita mana, kuma aike ma matata ce. Allah ya kiyaye mun." Ta kashe wayar. Shigowa Halima ce tare da kallon shi, hannu ta kai cinye shi tana kallon shi kafin ta ce mishi, "Mu je mu kwanta."
Oke, je ki, ina zuwa, ya faɗa tare da janye hannunta da ta ɗora a kan cinyar shi yana murmushi tare da kallonta. A hankali ta miƙe tare da barin gurin domin matuƙar ta ci gaba da zama da shi zuciyarta za ta buga. Ɗaki ta shiga, wayar Adamu ta shigo. Waya kake son na yi ne? Ka san dai mijina ne. Ta ya zan ki sakewa da shi? Alaƙa ta daban da kai, alaƙa ta da shi daban, ta faɗa kamar za ta yi kuka. To lalle kuwa zan saki bidiyon yanda nake mu'amala da ke, kuma shi zan fara turawa yanda matarsa ta take aurensa take zuwa ta yi iya kwana da wani. Tunda duk abin da kike yi wa Ahmad shi muke yi da ke ko? To me kake so? Ke ma kin sani ki rabu da Ahmad. Domin bana ƙaunar ki ci gaba da zama da shi, zan baki ko me kike so a duniya. Ba zan iya ba. Zan iya mu'amala da kai amma ba zan rabu da shi ba. Oke, hakan ma yayi, amma ki sani ina nan daram domin ba zan fasa mu'amala da ke ba, kuma duk lokacin da nake son ki zo to dole ne ki baro shi ki zo guri na. Shiru ta yi ta kashe wayar tana dafe kanta, abin duniya ya dame ta. Maganinta ta tuna wanda take amfani da shi, wanda take zuba a Adamu. Shi ta tuno, tashi ta ta je ta ɗauko ta zuba a ruwa ta nufi Ra'is da shi. Yau ko ba don Allah ba ai dole ne ya kula ta. Hankali ta nufi inda yake hira da Aisha Farida, sai dariya yake. Domin kusan rabin hira faɗa ce kuma ya ita take faɗan. Ruwa ta ajiye mishi sannan ta juya ta koma. Ɗaukar ruwan ya tare da sha kafin ya aje kofin gilas ɗin cikin neman tsokana ya ce mata, "Kin ga matata tana jira na fa. Idan ka ga dama ba jiran ka take yi ba. Ka je can ku shekara tare, dan Allah kaka sake fitowa cikin mutane." Murmushi yake yi akwai wata waƙa ta turanci ta shakiyanci. Yaushe ka zama mawaki? Ni dai na gaya maka ka fita harka ta baki ɗaya. Tana gama faɗa hakan ta kashe waya, shi ko me zai yi in ba dariya ba? Wani sa'in yarinta take nunawa ga rigima kamar wata zuma, to ai kuwa zai binciko ta tunda ya ce ta zo. Ta ce ba za ta zo ba, dole ne ma ya nemo ta. Hankali ya shafa kanshi ya miƙe tare da nufin hanyar ɗakin Halima. Halima ya samu duk da baya ra'ayinta, shi yanzu kwata-kwata irin son da yake mata baya ji. Amma ya zai yi? Yana zuwa gadon ya kwanta, Badi'atul Nur ta taɓa shi, take ya ji wata irin kasala ga bacci yana ɗaukan shi. Tashi ya nufi banɗaki domin ya ɗan watsa ruwa ko ya ji daɗi. Shi ya rasa me ke damunsa, ga zuciyar shi da take tararo mishi Farida. Da tunaninta ya bacci mai cike da mafarkinta cike da nishaɗi, shi ya ma manta da wata Halima. Abin dariya yawancin mafarkin ma faɗa suke yi. Kiran sallar farko ya tashe shi, ban ɗaki ya shiga ya alwala sannan ya wuce masallaci da yake unguwar. Bayan ya dawo ya kwanta kaɗan ya shiga neman layinta bayan ya kunna wayar shi. Murmushi ya tare da jin bata kunna wayar ba. Tura mata sako yayi na barka da safiya da kuma kalamai masu sanyaya zuciya sannan ya kwanta tare da tuna abubuwa da yawa da suka faru, kuma yana fatan Allah ya kuma haɗa shi da ita ta gatsiya. A haka lokaci ya mugun tafiya sai da aka samu wata 2 zuwa 3 domin lokacin wata hidimar iskar gas zai kai shi Thailand, don haka ya ɗaga wa Aisha Farida hankali yana neman ta. Daga tafiyar an kusa yana aiki ne da sakataren shi yana haɗa mishi wasu files, ya ce mishi, "Yallaɓai, baka kirawo Hajiya Farida ba?" "I, zan kira ta, amma na fi son yau na isa garin na ɗauko ta domin na gaji da jamin rai da take yi. Ka san yadda na damu da ita kuwa? Baki ɗaya yarinyar nema take ta haukata ni. Yanzu haka kiranta nake yi amma ta ki ta ɗauka." Murmushi ya sannan ya ce mishi, "Yallaɓai, ka gaya mata za ku tafi dubo Umma. Ai za ta ɗauka." Me ya ce mishi yana kallon shi kafin ya tura mata saƙon. "Ina ƙoƙarin na gaya miki zan tafi duba Umma ne, har yanzu baki bani damar ganin ki ba. Kuma ban san me zan gaya mata ba idan na haɗu da ita. Dan Allah ba dan ni ba, ki kula ni." Insha Allahu za ta zo da kanta, za ta gaya maka inda take tunda dai ka tura mata wannan saƙon. Akwai abubuwa masu muhimmanci da nake son na tattara, shi yasa ban bi ta kanshi ba, ba wai dan ban damu da shi ba ne, sai domin dai in kare lafiyar shi. A cikin wannan yanayin ne na samu abubuwa da yawa wanda ake yi domin son cutar da Ahmad, domin dai a target na gaba za su bashi gwamna ne. Hakan ne yasa ni na kasa fahimtar komai, har ta kai ko kira na yi bana buƙata. Ban san yadda zan iya fahimtar da Ahmad ba, amma wallahi mutanen nan sun kama shi fiye da yadda bai yi zaton tsammani ba. Na haka duk shirin Din shiri na akan shi ne na shirya, kuma zan yi ƙoƙari na dakatar da shi matuƙar hakan ba zai hana ya juya min baya ba. Kai ko da zai juya min baya, zan dakatar da shi. Sakon shi ne ya shigo min, babu shiri na amince da ya zo ya ɗauke ni tare da tura mashi saƙon. Zan zo, ka jira na a airport domin na yi kewar Umma sosai kuma ina son ganin ta. Haka na shirya kayana da komai na, sannan na nufi airport. Na gama komai da komai. Sannan na juya zan zauna jira kafin jirgi ya tashi. Kallon kallo muka yi da shi, murmushi ya sannan ya ce min kwana biyu. Ɗaukar kaina ne tare da nufar inda zan zauna, kawai sai jin hannun shi ne a ƙuguna. Ban san lokacin da na kama hannun na murɗe ba sai da na ji ya ƙara. Shi ma ya fasa ihu. Masu kula da lafiyar suka taho da gudu. Sake murɗa hannun na yi sannan na daki gadon bayan shi sai da ya durƙusa, ni ko ne gaba abina. Iyakar da ya tsallaka ya tsaya inda iyakar da ka tsallaka ta tsaya inda kake da hurumin. Wannan iyakar kana wani shirme. Wallahi zan iya kashe ka, ni babu abin da ya dame ni. Kar ka ga wai idan mutane ko zan raga maka. Ka ƙyale ni ka yi harkar ka na tawa. Kana ƙara yin wani shirman kashe ka zan yi, babu abin da ya dame ni. Ba iya dabbanci na koya ba, na iya kare kaina. Ba kamar sauran nake ba, mutum ɗaya tal ya ishe ni farin ciki da alfahari. Ko da wasa ni ba ƙazamar miya ba ce, ka sake na riƙe wuyanka na karya wuyanka zaka sha wahala, don haka ka fita daga hanyar da na bi. Na miƙe tare da barin shi ina ɗaukar kayana da suka watse, sannan na nufi hanyar da za ta kai ni ƙofar da zan zauna kafin mu shiga jirgin. Ina zama yana kira na. Wai kai baka da haƙuri ne? Ni ai tunda da yake matata ce, ya za a yi na yi haƙuri a kanki? To Allah ya yi maka idan ciwo kake. Kin ga me ya faru a airport ɗin nan ne? Babu komai. Nur, ki gaya min me ya faru. Wani ɗan banza ne na gyara mishi zama. Na Allah kai ki kuma kula kowa please, idan ba so kike zuciyata ta buga ba. Murmushi ne domin ya bani dariya. Kai malam, kai da kake da Halima yar gwal, na faɗa ina miƙewa tare da ɗaukar kayana. Na nufi inda ake sanarwa za mu tashi, na wuce filin jirgi ina mishi magana. Idan har zan bar wani ɗan iska ya taɓa ni, babu amfanin kiran kaina matar aure. Duk wanda ya taɓa ni matuƙar da gayya ne sai na karya mishi haƙarƙari. To ni dai ki iso lafiya, ya faɗa. Ina shiga jirgin na kashe wayata. Tunda muka tashi na saka bel ina lumshe idanuwana. A raina nake jin kalaman Ra'is. Dan Allah ki taya ni kare mutuncinki. Kar ki kuma yarda hannunki ya taɓa Adamu. Ina da yakinin zai yi haka ne domin ɓata min suna da raina. Please, kin ji my honey? Wani irin numfashi na sauke tare da jin kalmar da ya kira ni a cikin raina. Murmushi ne a karon farko da ya kira ni da sunan da ya sa ni farin ciki. Wato ni kyakkyawa ce a gurinsa. Sake kallon kaina na yi a fuskar wayata. Da ke madubi munafiki ne, aiko sai ya sake ƙawata min fuskata na ganni kamar sarauniya. Sai ji ne kamar in tashi sama saboda daɗi, can kawai na tuna ai akwai matar shi, ita ma ban san wani irin suna yake kiranta da shi ba. Kankace me idanuwa na ya kankance ya canza kala, zuciyata ta mun ɗaci. Ɓata rai ne tare da ɗauke kaina na daina murnan ma. Haka har muka isa Abuja raina a ɓace yake. Cire wayata ne daga silent ina kunna wayar saƙon shi na shigowa. Girgiza kai ne domin na fara gajiya da wannan shirman da yake yawan turo min. A fili na ce Allah ya baka lafiya. Kiran shi ne ya shigo min, a fusace na ɗaga. Zan hau masifa ya ci gaba da cewa zan ci gaba da jiran ki har ƙarshen rayuwata ina kallon ki. A hankali na sauke wayar a kunne na ina hango shi yana ɗaga min hannu. Kamar bai wani girma ba, kamar yaro ƙarami haka yake ɗaga mana hannu. Na tsinci zuciyata da an fita mishi sassanya kalma a zuciyata ina kallon shi. A hankali nake taka ina kallon shi tare da basarwa kamar ba shi nake kallo ba. Gaskiya Allah bai wannan sai ka ce yar tsana, zazzafa ce kuwa daga ganinta domin ba ta buƙatar raini. A hankali na iso inda suke, da ƙamshi ya baibaye su, ya amshi kayan hannuna yana murmushi. Mai wani kin iso lafiya? Lau na faɗa mishi. Karɓar kayan shi mutanen suka yi, kowa yana ƙoƙarin buɗe mana ƙofa. Tunda na shiga shi ma shiga, hannuna ya riƙo. Yana yi min wani irin murmushi. Kin san yadda na kewar ki kuwa? Ahmad, zai fi kyau ka ce yanda kai kewar jikina, amma ba ni ba. Yatsan shi ya ɗora a saman bakina. Dan Allah ki shiru. Ban taɓa kallon jikinki a matsayin ma'aunin biyan bukatata ba, amma na san ina son kasancewa da ke. A koda yaushe ma.
Yanzu ko an jima ko har abada, amma ina son ki bani haɗin kai na shimfiɗa zaman lafiya a cikin gidana ba tare da sa'insa ba. Ka kira ni ne dama saboda kai mini nasiha? Na faɗa ina ɓata rai. Kallon gaban mota yayi a hankali ya juyo da fuskata. Na kira ki ne domin na baki kyakkyawar soyayya inda zaki daina min rashin kunya. Ture hannun shi ne tare da cewa bana son haka. Baka da mata ne kai da kake da Halima? Ina zaka kai matar da ka ajiye domin biyan buƙatar ka? Na faɗa ina tsare shi da idanuwa na. Ya faɗa tare da kallon hannuna. Kina buƙatar zoben diamond a wannan yatsan. Saura kwana 3 ki cika 26. Ta ya ka san date ɗina? Ɗaga min kafaɗa ya tare da juya min baya yana mai hidimar gaban shi har muka iso gidan shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.